Ga Allah madaukakin sarki, muna ƙara salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. A yau da ikon Allah muna 15 ga wannan wata na Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, miladiya shekara 2023. Muna a wannan makaranta mai albarka mai suna Darul Aitam domin gabatar tafsirin Alkur'ani mai girma na Ibn Kathir a ɓangaren matan aure. Allah ka mana gatanci, ka ba mu ikon mu faɗi abin da ke daidai, ka kare mu kurakurai da tuba-tubai, ka tsare mu da tsarewarka, ka ƙara mana imani a cikin wannan zama, imani dawwamamme wanda zai kai mu a gidan aljanna. Ba mu gushe ba, muna suratul Tur a ƙarshen sura ga aya biyu na ƙarshe. A mun karanta yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wa la hum yunsarun. Fa innal ladhina zalamu azaban duna dhalik walakin aktharuhum la ya'lamun. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Wa min al-layli fasjud lahu fasabbihu wa idbar an-nujum. Wannan su ne ayoyin da aka mai karanta na ƙarshe da mu ba mu samu damar a bayanin su ba. Allah madaukakin sarki da cewa wa inna lil ladina zalamu, su lalle wa'annan da suka yi zalunci a nan duniya, azaban, suna da wata azaba, duna zalika, wadda ba wannan ba wadda aka yi musu a nan duniya, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai da mafi wasu ba sani ba. Mutumin ne wanda ya zalunci, ya zalunci kai ne, ya kasa yin addini yadda Allah ya ce addini, ya kasa zuwa makaranta ke tambaya addini. Ke dai ga kinan cikin gida, ba abin da ke iya daga dai a dafa sai a ci, daga a sarrafa wannan a sai da a samu kuɗi a kulle wannan a sai wannan. Kawai ɗabi'a kenan, magana zuwa makaranta babu ta. Arwala ba ka san komai ba, sallah ba ka san komai ba. In ki tashi da kike dukarawa haka ke niyya haka za na yi, ki duka ne ke so, ki tashi ne ke so. Ni Allah ya ce, mi annabi ce game da sallah ba ka sani ba. A tambaye ki na kabali mi abba bai dame ki ba. Kuma ogan cewa ne mai gida shi ko oho, in ma ke tema oho, ma ba tema oho, bal ma wannan bai ma wannan. Dan me kace to me amfanin zuwa makarantar ku? Ke tai makaranta bai canza hali ba, me amfanin zuwa makaranta? Wata ta fara zuwa an hana ta saboda babu canji, abubuwa dai ga sunan. Da haka duk wanda zo duniya ya kasa ma addini yanda hidima, ya kasa bin Allah yanda Allah ya ce, to tabbata zalunci kanshi, zalunci kuma mai girma. Amma abin da aka so ga musulmi, ba dole ba ne sai ka zama malama, ba dole ba ne sai ke dinga zuwa makaranta za ki je aljanna. A'a, ya kasance ke iya alwala da manzo Allah ce ai alwala, ke iya sallan da Allah ce ai sallah, kina ibada ki gurgudu, baki da hasada kowa a duniya a rayuwarki, baki baƙin ciki da kowa. In kin samu Allah ya baki, zaki ba wani wanda Allah bai ba ba, dan kaɗan ko mai yawa. Rarraman ke ga Ubangiji ba zai kai ga wani ba, a hannunka zai zo daban, wani kuma bai taɓa yawa ki sashi a ranki sai ki kamo shi sai ya zo gare ki. A tawakkalin ki da imanin ki da nan ga Allah madaukakin sarki. In ki haka to ki taimaki kanki. Ba dole ba sai ke dogon ilimi ana ce miki malama wanci, domin ke kula akwai waɗanda na zuwa makarantar amma ba abin da tsina na musu makarantar. Wasu ma sai azaba kawai zai kasance da su bayan sun mutu da su kuma ga Ubangiji Allah. Don me? Saboda ba a yi aiki da abin da aka karatu ba. Shi ma karatu fa'ida ce da amincewa ta shine mi ka yi aiki da abin da ka karanta. In har za a yi karatu ba za a aiki da shi ba, to kuma ba za a yi ba. Don haka da wanda ke zuwa makaranta da wanda ba ta zuwa makaranta, dukkan mu mu tattara wani tsoron Allah. Idan za mu abu to mu dan Allah, in za mu bari mu bari domin Allah. Idan wata matsala ta zo to mu ƙoƙarin mu nemi nufin Allah cikin wannan matsala, kai mu nemi manufar Allah cikin wannan matsalar. Ba dai wanda zai ba ta haka, ba zan je wajen boka neman wani abu ba, ba zan sa shirka a gabana ba, a zan sa Allah a gabana.
Shi ce a roƙe shi, zan tashi roƙa. In ki haka 'yar uwa, to ki riƙe addinin ki yadda Allah madaukakin ya ce. Abinda ba shi ne jahilci. Jahilci mugun abu ne, jahilci bala'i ne, jahilci makoma ta ita ce wata jahannama. Babu wanda haka jahili mai ilimi sai ya fi ya ƙi aikin iliminsa, amma galiban wata jahannama za a cika ta jahilai da kuma kangarari da kafirai. Sai an wasu ta wancan munafukai su yi munafici a duniya, ke gan sunan musulmai ne, a cikin musulmai suke, ko ɗan su ta musulmai ne, amma munafukai ne. To su wa'annan a wurin Allah zai ɗauke su tamkar kafirai. Sai Allah ya ce da munafukan da kafirai duk da a cikin wutar.